Assalamu alaikum warahmatullah. Allah ya raba duniya gida biyu. Kuma kun san ina ne Allah ya raba wannan duniyan gida biyu? A kowane ɓangare Allah ya raba wannan duniyan gida biyu, kuma tun farkon kafa duniya haka Allah yake. Duniyan gida biyu yake raba ta. Al'umman da ke rayuwa a doron duniyan su ma gida biyu yake raba su. Kuma tun mutanen farko da har yanzu magana da nake har zuwa kanmu mutanen wannan zamanin yanzu. Haka Allah yake tafiya, wannan sunna Allah ce. Imma Allah yana raba duniya gida biyu ne. Gida na farko goyon bayan gaskiya, gida na biyu kuma ƙin gaskiya, goyon bayan ƙarya kenan. Kuma tun tale-tale, kamar yadda na faɗa muku, tun zamanin tun mutanen farko haka Allah ya raba wannan duniya. Kai, tun lokacin da aka halicci Annabi Adam alaihi salam, tun wannan lokacin Allah ya raba duniya gida biyu, wato da masu goyon bayan Allah gaskiya kenan da kuma masu goyon bayan ƙarya, mutanen shedan kenan, wanda tun a nan take shedan ya ja mutanensa, ko kuma yi alƙawalin zai ja mutanensa inda ya bijire ma Allah, ya kasance ya ja tunga zai ja da gaskiyan Allah da kuma ainihin gaskiyan da ainihin annabawan Allah suke tare da ita, wanda ya ɗauki alwashin cewa zai ci gaba da yin wannan fa har ƙarshen duniya, har duniya ta tashi. Ya sanya na gaya muku tun daga wancan zamanin har zuwa yanzu gida biyu wannan duniya take tafiya, in ma ku goyi bayan gaskiya ko ku goyi bayan ƙarya. Abinda kawai ya zama wajibi a kan ka, kai da kake rayuwa a wannan duniya, in ka san ka kake nan, shine ya kasance ka san inda kake goyon baya, wato ma'ana ka goyi bayan gaskiya. Wannan shine ainihin zaka sama ma kanka sauƙi. Kuma tun a duniya ne dama ake tantance ainihin masaukinka in ka gama rayuwarka a wannan duniya. Wato ma'ana nan gidan jarabawa ne, nan ne ake cinye jarabawa. Idan baka cinye jarabawa a nan ba, kai kanka ka san ba za ka samu ainihin sakamako mai kyau a ainihin inda za ka yi rayuwar da babu mutuwa ba, babu tsufa ba, babu ainihin babu kuma. Allah ya samu dace. Bari in taimako kai tsaye a kan halin da ake ciki dangane da wannan wasa, gasan wasan ƙwallon ƙafa na World Cup da aka buga tsakanin ainihin Spain da kuma Argentina. Me yasa na ce Allah ya raba duniya gida biyu? To bari in muku misali da wannan ƙwallon da aka buga. Kowa ya san wannan ƙwallon wa ina ne aka buga ta? A cikin ƙasan Amurka ne. Kuma kowa ya san Amurka wa ta goyi baya a wannan gasar ƙwallo ta ƙarshe. Ba wai Amurka ba, ine maka nihin ba wai talakawa ga magari ba, a'a, ainihin manya gagga masu faɗa a jina wannan duniya. A daidai wannan lokacin da ake buga wannan wasan, gida biyu suka rabu. Netanyahu, shugaban ƙasan a ainihin Isra'ila, Prime Minister Isra'ila, shi ma ya yi taking side inda ya goyi bayan ainihin Argentina a wannan wasan, da shi da a ainihin shugaban ƙasan Amurka suna da dalilin su. Bari mu tafi kai tsaye a wannan dalilin nasu. Kowa ya san ainihin wacece Spain a cikin Europe, a cikin ƙasashen Turai. Spain tana ɗaya daga cikin ƙasa wacce idan bata zo ta biyu ba ko ta zo ta uku, dole za ka iya sanya ta cikin ta huɗu. Duk matsayi da irin yadda take da faɗa a ji a wannan yankin, amma ita ce ƙasa ta farko wadda ta fara bin ainihin umarnin Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Ku zo mu je a cikin batun kai tsaye. Wato tun farkon lokacin da Gaza da Isra'ila aka fara wannan yaƙin, ainihin Isra'ila ta ci gaba da danniya da kisan ta'addanci ma ainihin raunanan mutanen bayan Allah da ke cikin Gaza. Tun wannan lokacin, bayan an yi takaddama, an zo an yi yaƙi, an yi yaƙin ainihin kwana 12 da ainihin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da Isra'ila. Bayan wannan wurin, lokacin da ainihin Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta kai ta yi ainihin ta yi Operation 1, wato Operation 1 to 2, wannan tun wannan lokacin aka wannan yaƙin kenan. Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta yi kira ga ƙasashe da dama a wannan duniya akan su ɗauki matakin korar jakadan ainihin Isra'ila daga ainihin ƙasashensu, biyo bayan kama su da aka yi kai tsaye a kotun da ke ainihin aikata miyagun laifuka ta wannan duniyan gaba ɗaya. Akwai ƙara da shari'a wadda aka shigar wadda ba ta da iyaka a kan ainihin Prime Minister Isra'ila, wato Benjamin Netanyahu, wanda wannan dalilin ne ya sanya Iran ta kira ga kowace ƙasa ta kori jakadan ainihin Isra'ila akan wannan kisan ta'addanci da yake yi a cikin Gaza. To, Spain tana ɗaya daga cikin wadda ta bi ainihin sahun ta yadda ta bi maganganun Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Ta yi kira ta dakatar da ainihin jakadan Isra'ila da ƙasanta. Sannan kuma ta yanke duk wata halaƙa wadda take tsakaninta da ainihin Isra'ila. Kai, hatta kaya da ake kaiwa ainihin Isra'ila na yaƙi, Spain sai da ta sha dakatar da ainihin jiragen da suke ɗauka kaya su bi ta yankinta zuwa ainihin cikin Isra'ila domin kai Isra'ila. Wato Spain ta fito ƙasa ƙarara ta nuna tana yaƙar zaluncin, tana ƙin zaluncin da ainihin Isra'ila take ma ainihin mutanen Gaza. Shi ya sanya a lokacin da aka zo wannan wasan da ake yi na ƙarshe ɗin nan, ya kasance mutanen duniya sun rabu gida biyu, da masu goyon bayan zalunci da masu goyon bayan gaskiya, wanda kuma da ƙarshe sai Allah ya ba ɗawan da ke goyon bayan gaskiya nasara. Wato wannan nasaran da ainihin Spain ta samu kan Argentina, kai tsaye abin da take nunawa shine nasaran Falastinawa ce, saboda duk duniya babu ƙasa a cikin Europe wadda take ainihin tallafawa mutanen Falastin da tausaya musu da kuma kira akan a basu 'yancin su da kuma dakatar da Isra'ila akan wannan mamaye da kuma ta'addancin da take yi sai Spain. Shi ya sanya tun daga lokacin da Spain take buga wasa a wannan filin, duk lokacin da Spain ta fito filin buga wannan wasan, da tutan ainihin Palestine da tutar Spain ake ɗagawa guda biyu har aka zo cin wannan gasan. Shi ya sanya muke gaya muku mutanen duniya sun rabu gida biyu, da masu goyon bayan zalunci da masu goyon bayan adalci. Shi ya sanya muka gaya muku cewa Spain tana ɗaya daga cikin wannan nasarar ta samu, tamkar ainihin mutanen Gaza ne suka samu wannan nasarar, saboda gashi nan wurin duniya da kuma ainihin al'umman Gaza sun kasance cikin farin cikin da ba a taɓa samu ainihin yanayi da suka samu kansu irin cikin wannan farin cikin ba tun bayan lokacin da ainihin Iran ta yaƙi da Isra'ila. Lalle wannan lokacin ma sun yi farin ciki saboda sun ga da idonsu da rayuwarsu makamin Jamhuriyar Musulunci ta Iran suna wucewa saman sararin samaniyar su, suna zuwa ƙasan Bani Yahudu suna rugurguza ta. Wannan shine farin ciki na farko. Sai kuma wannan cin gasan ƙwallon kafan da ainihin Spain, wannan World Cup ɗin da Spain ta ci, wanda har yanzu tana nan duniya ta ɗauki ainihin celebration, kuma ana ɗaga tutocin Falastinawa, abinda Amurka da Isra'ila da masu goyon bayan su ba sa so, ba sa ƙauna. Wannan shine ya sanya hatta a Ibrahim Zulfagari, wato mai magana da yawun dakarun IRGC, ya fito shi ma da riga da kakin ainihin Spain a jikinsa, kuma ya jiya jawabin da yi na farko ya jinjina ma ƙasan Spain, kuma ya nuna goyon baya sosai, kuma ya nuna wannan nasara ba iya Spain bace ba, nasara ce ta dukkanin ɗawan da suke goyon bayan humanity, ma'ana ɗan adamtaka. Wannan nasara ce duk wanda yake goyon bayan ainihin gaskiya. Wannan nasara ce ga wanda yake goyon bayan ainihin yake kin goyon bayan danniya da zalunci da ainihin Yahudawan duniya da masu goyon bayan suke yi ma ainihin raunana a wannan duniya. Wannan shine ya sanya Jamhuriyar Musulunci ta Iran bata ƙasa a gwiwa ba, ta nuna ainihin goyon bayanta da kuma ainihin farin ciki da murna da nuna ainihin jin daɗi akan wannan nasara da ainihin al'ummar Spain ta samu. Wannan shine yake tabbatar da wannan alami ne wanda ke tabbatar da cewa lallai duniya tana ɗaukar wani sabon salo. Wato yau Yahudawa su ne ke da ƙwallo a hannunsu, amma duk yadda suka zo su yi munafinci da su da dukkanin bodies na ainihin FIFAs na masu kula da ainihin jami'ai na hada-hada ƙwallo suna a aljihun ainihin Yahudawan duniya ne. Amma da yake Allah yana so ya nuna cewa lallai Allah ya canja duniyan, yanzu ba zamanin su bane ba, lokaci ne na gaskiya. Gaskiya kaɗai ce za ta yi ainihin jagoranci wannan duniya a daidai wannan lokacin. Kai, Allah ci gaba da dafa ma ainihin raunana, Allah kuma ya ci gaba da dafa ma Jamhuriyar Musulunci ta Iran da take yaƙar zalunci kuma take tuɓe ma ainihin azalamai tsaraici a idon duniya suna kallo. Duk inda suka buga ba su da nasara, duk ko ta ita ina ba su da nasara. Mun yi muku albishiri kuma da ikon Allah kuma da yardar Allah, yanda kuka ga cewa ba kwa samun nasara ta kowane ɓangare, yanda kuka ga an ci ku a wannan ƙwallon ta ƙafa, an ci ainihin ɗawan da kuke goyon baya, to haka kuma a wannan yaƙin da ake yi za a ƙara tuɓe muku tsaraici, za ku wulaƙanta, kuma duniya za ta gane cewa ku mutanen banza ne. A ci gaba da sanya Jamhuriyar Musulunci ta Iran addu'a, a ci gaba da sanya ainihin raunana addu'a da muminai. Allah ci gaba da haɗa kawunan musulunci da musulman duniya baki ɗaya. Allah ci gaba da ƙasƙantar da Isra'ila da Amurka da masu goyon bayan su.
Ƙungiyar Houthi mai samun goyon bayan ƙasar Iran ta da sanarwar ƙaƙaba takunkumin hana zirga-zirga ga dukkanin jiragen ruwan da ke da alaƙa da ƙasar Saudi Arabia a kan iyakan teku Red Sea, Bahar Maliya. Wani sabon al'amarin tashin hankali ya sake barkewa tsakanin ƙungiyar nan ta Houthi da ke Yaman da kuma ƙasar Saudi Arabia, inda ƙungiyar ta bayyana cewa ta ƙaƙaba dokar wucewar jiragen ruwa zuwa yankunan ƙasar Saudiya.
Ko kuma jiragen ruwan ƙasar Saudiya ba za su wuce ta ɓangaren ruwan nan ba wanda yake yankin Red Sea, ma'ana tekun Maliya. Ƙungiyar ta Houthi wadda ke ƙasar Yaman, wadda ake dangantawa da cewa tana samun goyon bayan ƙasar Iran, ta fidda sanarwar ƙaƙaba takunkumin wucewar jiragen ruwa zuwa ƙasar Saudi Arabia. Wannan sanarwa tana zuwa mako guda inda aka samu musayar hare-hare tsakanin ƙungiyar da ƙasar Saudi Arabia, abu wanda ya zo a karan farko bayan tsawon shekaru. A cewar kakakin rundunar ƙungiyar ta Huti, Yahaya Sari, ya bayyana cewa matakin yana nufin ƙaƙaba takunkumi da hana zirga-zirgar jiragen da ke da alaƙa da ƙasar Saudi Arabia a dukkanin waɗansu gurare wanda ƙungiyar take bayyana cewa tana da iko da wannan mashiga. Sai dai ka lokacin da nake haɗa muku wannan rahoto, babu wani martani daga Saudi Arabia wanda yake nuna cewa ƙasar tana mai da martani ko kuma yunkurin mai da raddi akan wannan sanarwa wadda ƙungiyar ta fitar a baya-bayan. Haka kuma ba a samu wata sanarwa daga wata majiya mai tushe cewa an fara gabatar da waɗannan al'amuran takunkumi akan jiragen ruwan na Saudi Arabia a daidai wannan lokaci ba. Masana harkokin tsaro dai sun yi gargaɗin cewa idan aka aiwatar da wannan tsari fa, lamarin ka iya shafa al'amuran zirga-zirga na manyan jiragen dakan kayayyaki da ke ratsawa ta wannan mashiga na teku Red Sea, ma'ana tekun Maliya, inda al'amarin aka bayyana cewa zai ƙara ta'azzara rikicin da ke gudana a halin yanzu a yankin na Gabas Tsakiya. Houthi dai ta sha ƙaddamar da hare-hare akan jiragen kasuwanci a kwanakin baya, lamarin da ya jawo martani daga tarayyar ƙasashen duniya. A halin yanzu dai ana sanya idanun ganin ko ƙasar Saudi Arabia za ta mai da martani akan wannan ikirari, ko kuwa dai wannan sanarwa za ta sauya al'amuran kasuwanci da ke gudana a wannan yanki na Gabas Tsakiya. Al'amarin rikici dai tsakanin ƙungiyar ta Huti mai samun goyon bayan ƙasar Iran da kuma ƙasar Saudi Arabia ya samo asali ne tun biyo bayan satin da muka yi bankwana da shi, inda aka bayyana cewa waɗansu delegate, ma'ana shugabannin ƙungiyar mai samun goyon bayan ƙasar Iran, suna hanyar koma gida daga zuwa bikin jana'izar da suka yi a ƙasar Iran, inda jirgin ƙasar Iran ya ɗauko waɗannan shugabanni. Sai da ƙasar Saudi Arabia mai goyon bayan gwamnatin ƙasar ta Yaman ta goyi bayan ɗaukan wani matakin soji wanda a kaddama a filin tashi da saukar jiragen babban birnin ƙasar na Yaman, Sana'a, wanda Saudiya da kuma gwamnatin ƙasar ta Yaman suka zargi cewa wannan jirgi yana tattare da waɗansu abubuwa da aka bayyana a matsayin makamai da waɗansu ayyuka na soji, inda ƙasar Saudi Arabia ta goyi bayan matakin hana wannan jirgi sauka, suka gabatar da waɗansu ayyukan soji a filin tashi saukar jiragen na sama na Sana'a, wanda ya tilasta hana jirgin sauka tare da nufar wani guri ya sauka na daban. Al'amarin da ya janyo matuƙar tashin hankali, inda ƙungiyar ta yi barazanar yiwuwar ɗaukan matakin ramuwar gayya na hari kan ƙasar Saudi Arabia, wanda daga baya ne wannan ƙungiya ta ƙaddamar da matakin soji kan filin jiragen sama na Aba wanda ke ƙasar Saudi Arabia, wanda zuwa yanzu aka samu rahotannin rasa rayuka da kuma asara mai tarin yawa. Babban dai abin tambayar a halin yanzu bai wuce mu ce akwai yiwuwar za a samu sasanci tsakanin ƙungiyar ta Huti mai samun goyon bayan ƙasar Iran da kuma ƙasar Saudi Arabia akan wannan sabuwar turka ta kunno kai. Me ra'ayinka?
New York Times ta ruwaito cewa sojojin ƙasar America Central Command suna ɓoye yawan mutanen sojojin da suka mutu a fagen yaƙi da kuma wadda suka jikkata. Sun ce suna ɓoye yawan mutanen da suka mutu, ba sa faɗin asalin abin da ya faru, yawan wanda suka mutu, yawan wanda suka ji ciwo. Shi kuma US official, military US official sun ce ta yaya za su bayyana bayanan sirrinsu, abin da yake faruwa, saboda ƙasan Iran ta samu bayanan sirri wurin kai musu hari da drones da missile nasu. Suka ce abin da suka sani shine suna jin ciwo ne kaɗan, sun ji ciwo ne kaɗan. Wayansu kuma mutane wanda harin da aka kai a ƙasan Jordan ya yi sanadiyan kashe sojojin ƙasan Amerika guda biyu, ya jikkata guda ɗaya. Ya ce sauran da suka ji ciwo suna asibiti, kuma yawanci an musu jinya ma sun fita daga asibiti sun koma fagen yaƙi. Sai wanda ɗaya sojan da ya mutu a ƙasan Iraki guda ɗaya, ɗaya ya jikkata. A taƙaice dai, daga according to US officials, daga 28 of February na wannan shekaran, sojojin ƙasan Amerika guda 17 ne suka mutu. Sai dai New York Times ta ce yawanci wanda suka mutu ba a faɗin sunansu wa iyayensu da kuma iyalansu, ba a faɗin musu sunayen da suka mutu. Har yanzu ba a faɗi musu sunayen da suka mutu ba, ba a faɗin sunaye. Shi yasa New York Times ta rubuta cewa ana ɓoye sunayen ne. Su kuma suka ce ta yaya za su faɗi information abin da ya shafi sojojinsu, saboda suna ba da leƙen asiri ne wa ƙasan Iran. Wato na gaya muku ba, sojojin ƙasan Amerika sun mutu da yawa, amma ba sa so su fito fili su bayyana abin da yake faruwa wa duniya mutane su sani, musamman iyayensu. Kun san me dalili?
Dalilin shine idan suka fito suka bayyana cewa yawan sojan da suka mutu a faɗan da ake Iran versus America, to wayansu za su karya. Psychologically ma yanzu sojojin ƙasar America na Central Command wanda suke Middle East, Gabas ta Tsakiya, psychologically suna cikin hotel, sun ƙi fitowa daga cikin hotel, sun ɓuya hotels, sun ɓuya hotel. Saboda me? Saboda consistently yawanci ƙasan Iran tana kai musu hari a sansanin sojan su inda suke, kuma tana hitting nasu, tana kashe su, sai dai ba a fitowa ne a faɗi. Amma the truth of the matter shine kuma yanzu Iran tana samun sauƙi wurin samun masaniya, wurin samun bayanan sirri, especially da gun 'yan ƙasa. 'Yan ƙasa ne suke ba su cewa ga abin da yake faruwa, su suke gaya wa ƙasan Iran cewa ga fa sojojin na inda suke, ga inda suke, su suke ba su location, su suke gaya musu location inda suke, shi yasa suke kawo hari din. To shi yasa yanzu ba su tsira ba. 'Yan ƙasan ƙasashen Larabawa nan, mutanen ƙasashen Larabawa, mutanen su ne su suke ba da information wa ƙasan Iran cewa ga inda sojojin Amerika yake, saboda mutanen ƙasashen Larabawa ba sa son sojojin Amerika a ƙasansu. To shi yasa Iran take samu cikin sauƙi take locating inda suke. Yanzu an ce yawanci duk sun koma hotel, psychologically an yi defeating nasu, saboda me? Hankalinsu ya tashi, sun ji tsoro, ba za su ma tsaya a sansanin sojan ba, saboda suna tsoron drones, Shahed drones 136 da kuma missile na ƙasan Iran, saboda suna tsoron cewa ko ta halin yaya zai iya far musu kuma za su iya mutuwa. Kuma suna jin labarai cewa Iran ta kai hari a Jordan, ta yi sanadiyyar kashe sojojin ƙasar Amerika, ba a san nawa bane, an ɓoye. Iran ta kai hari a Iraq, ba a san nawa bane, an ɓoye, amma sai dai Amerika sun rage yawan, sun ce guda ɗaya, nan sun ce guda biyu, ɗaya ne ya jikata, can sun ce guda ɗaya, ɗaya ne ya jikata. Kuma New York Times ta rubuta cewa ana ɓoye yawan mutanen da suka mutu ne, ana ɓoyewa, an ƙi faɗin sunayensu saboda an ɓoye saboda tsaro. Allah samu dace.
To fa ta faru kuma za mu ƙara yaɗawa. Yanzu dai faɗan dai Iran da ƙasan America dai sai ƙara taɓarɓashewa, sai kunce sai ci da wuta take yi. Yanzu dai gashi mun ji labari ƙasan Iran ta fito da wato rahoto cewa ƙasan America ta kai mata wani hari, mummunan hari a kun ga wani bridge da ake construction, under construction kenan, wato wani gada da ake constructing. Kuma wannan gadan, yadda mutane suka nuna kuma yadda 'yan ƙasan Iran suka fito suka nuna cewa wannan wato wannan gadan da aka ƙasan America ta kawo hari ta rusa wurin ne ba don kuma ba illa wannan hanya ne na zuwa wurin irin su inda suke nuclear power nasu, nuclear mai sunan shi, weapon nasu da sauransu, inda suke haɗa makamai da wasu ma'adanansu da suke ɓoyewa. Sannan kuma sun ƙara da bugu cewa ta wannan hanyar ne za ka iya shiga daga Iran zuwa Iraki, wani ƙasa, wannan ƙasar da ake kira kasa akwai, kun san akwai Iran, akwai Iraki. To yanzu wannan ne kamar boda ne tsakanin Iran da Iraki. Sun rusa wannan katon gadar ɗin da ake under construction, wanda ya jawo ƙasan Iran suka ce su ɗauka babban mataki akan wannan abin, don wannan wato harin da suka kawo ba wai sun kawo hari ba ne wai don kawai suna faɗa no, sun kawo hari ne don su kashe mutane ko su kashe 'yan Iran da sauransu. Kuma mutane da kuma wayanda ke zama cikin ƙasan Iran sun fito sun ce gaskiya ba su yarda da wannan abun ba, don wannan irin harin da aka kawo musu ba wai harin wani ba ne ko harin kashe ne. Wannan hari ne wani ta irin an so ne kawai duk wanda ke wurin da sauransu a ƙona su, kuma da warin shi da hayakin shi yana ta damun mutane 'yan ƙasa da sauransu, wanda ya jawo Iran suka ce su ba za su haƙura da wannan ba, don wannan abin kamar threat ne kuma yana damun citizen nasu. Kuma irin wannan ya kamata ba ma haka ba, ta saba ma dokan duniya gaba ɗaya, bai kamata ce America ta kawo irin wannan harin ba. Kuma ƙari da bugu, wannan harin an yi shi ne wato sun bi diddike ne, sun tabbatar cewa wannan gadan hanya ne wurin da wato ƙasan Iran take zuwa take adana wato nuclear weapon nasu, wato makaman su da ake irin da ake yin su missile da su nuclear mai sunan shi. To wurin ne suke zuwa irin ajiyaye wasu abubuwan su. To America ta bi ta ƙona wannan wuri, ta bomba wannan hanyar wanda za su je. Yanzu dai yau dai wato Monday muna jira mu ji wato rahoton da wato Iran za ko martanin da Iran za ta kai ma wato a ƙasan America, ko ce harin da za ta kai ma ƙasan America, don wannan abu ya faru ne wato jiya on Sunday kenan aka yi wannan wato har-harin. Allah ya sa mu dace, ko ya faɗi aka cin bakin shi, amma dai America dai kun gani irin har-harin da suke ta kai ma ƙasan Iran. Yanzu dai muna jira mu ji Iran wani mataki za ta ɗauka, kuma Allah ya ba su sa'a wato akan America, don America ƙasa ce wanda sai a hankali. Allah ya sa mu dace. Muna akwai mai magana sai ba da comment section.
Da kuma masu zuwa comment section kuke wasu maganganun banza. In mutum ka ji labari, sai ka je ka yi bincike a kai. In baka yi ba, sai ka zo ka dinga wani maganganu, za ku ci uwarku. Sai sa nake gaya muku tun yanzu nan. Allah ya sa mu dace, ko ya faɗi iyakacin bakin shi.
Assalamu alaikum warahmatullah. To Ogadi ya fara neman sulhu. Dama mun faɗa muku babu inda za a je, za ku ji sun dawo ana neman a dawo teburin sulhu. Shugaban ƙasar Amurka ya yi kira da mahukunta masu shiga tsakani na Gabas Tsakiya, wato wakilan da ke shiga tsakani, su sauri su shiga tsakanin ainihin wannan yaƙi da yake ci gaba da faruwa tsakanin shi da ainihin Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta zama ƙayar baya ke, ta zama ƙadangaren bakin tulu, kamar yadda saba faɗi. Yanzu dai shugaban ƙasar Amurka yana kira da ainihin mahukunta da su sauri su shiga tsakani a kawo ƙarshen wannan ainihin ta'asa da ainihin Iran take ci gaba da yi ma sojojin Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya, kamar yadda ainihin rahoton ya ruwaito. Wato New Post Time ta ruwaito daga bakin Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, inda yake nuna alhini da kuma baƙin ciki akan rasa sojoji 16 da ainihin Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta yi na Amurka a wannan yaƙin a daren jiya kenan, a harin da ta kai a sansanin barikin sojojin Amurka wanda yake ɓoye, wanda bata ma taɓa tsammanin cewa Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta san da wannan barikin sojojin ba. To ta dai hallaka a yanda rahoton daga ma Amurka fa kenan. Wannan jaridar cikin ƙasar Amurka ce wadda kai ku kun san akwai propaganda, ba za a taɓa gaya muku gaskiyan ainihin lambobin ba. Dan Alkur'an, daga lokacin da aka dawo wannan yaƙin, sojojin Amurka da aka shi wallahi sun fi, wallahi sun fi 800. Amma yau da wake wuta ta yi wuta, a duk bala'i ba za a taɓa ɓoye wannan rahoton ba. Akwai rahotannin da wallahi ba su ɓoyuwa, sai dai a rage lambobi. Shine aka ruwaito cewa sojoji 16 na Amurka sun mutu, ɗaya ya ɓace, 400 sun ji munanan raunuka. Babu yadda za a yi duk wannan Ƙur'ani, sojojin da Amurka da Iran ta kashe ma Amurka a wannan dawon da aka yaƙi wallahi sun fi 800. Banda ba a magana da wanda suka ji, wanda suka rikici, suka zama mahaukata saboda hare-hare na ainihin missile ɗin Iran. To shine yanzu Trump dai yana nan yana kira da a dawo, mahukunta masu shiga tsakanin da su dawo a shiga teburin sulhu, saboda wai yayi kira da cewa bai kamata ba a ci gaba da ainihin jefa yankin gaba ɗaya cikin rikici ba. Yo, wane ne ya kawo yaƙin? Wane ne kuma ya jefa yankin gaba ɗaya cikin rikici? Ai da kai da magoya bayan ka ne, kuma kawai abokananka munafukan da suke tare da kai. Ku ci gaba da karɓar watu watu naku, babu wani a tsagaita wuta. Tsagaita wuta yanzu ba aka fara, ai sai an ci gaba, ba wani tsagaita wutan da za a yi. Billahi lazi sai an ci gaba. Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta yi ƙyanƙyashe kunnuwanta. Kai wacan ma ainihin yarjejeniyar wadda aka yi, MOU, wato Memorandum of Understanding, ita ma Jamhuriyar Musulunci ta Iran, jagoran juyin juya hali ya watsar da ita, ya ce babu ita. Kai duk wata tattaunawa da aka taɓa yi da Amurka ma sun ce sun jinginar da ita, babu ita. Yanzu an dawo fresh. Na haka yanzu kawai su haɗu a filin daga. Na haka shugaban ƙasar Amurka, ka shirya, yanzu ka fara karɓar watu watu, ba magana wani tsagaita wutan da za a yi, yanzu ne za a ma fara sabon yaƙi. Ai idan bata fara har yanzu ba a fara ba, kun ci gaba da ɓanna ba, kuna kai hari a gada sama, da kaji ana kai hari a gada, da kaji ana kai hari a kan titina da infrastructures, to Qur'ani an fi ƙarfin ka ne a yaƙi, an fi ƙarfin ka ne a yaƙi. Wannan shine abin da waƙi yake nunawa. To an fi ƙarfin ka tun yanzu, kun nuna cewa an fi ƙarfin ku, kun fara kai hari, ku dagargaza ƙasan Iran kamar yadda kuka yi ma ainihin Isra'ila. To Iran ba kamar yadda kuka yi ma Gaza. To Iran ba Gaza bace, Iran kuma ba Venezuela bace, Iran ba kuma Iraki bace, Iran ba Libya bace ba. Yau ba Iran ƙasa ce wadda ta wanzu shekara 2500 ta wuce a baya. Ya kamata ku san da wannan. Kuma daula ce mai zaman kanta wanda ta yaƙi dauloli kala-kala kafin ku shekara 2000 baya, wadda ku gaba ɗaya Amurka gaba ɗayanta bata wuce shekara 200 ba a duniya. Bata ba tarihin duka Amurka za a baka shi ba wuce a baka shi shekara 200 ba, kuma ko 100 da wani abu. Sai ku zo ku ce wai yau ɗawan nan mutanen, wai ɗawan da suka wanda su a tarihi shekara 2500 baya sun wanzu a duniya, su ne za ku tayar, wai za ku shafe a bayan ƙasa, za ku hana rawar gaban hatsi, za ku hana su addini, za ku hana su ci gaba da rayuwa kamar yadda kowace ƙasa take rayuwa da 'yanci. Ai wallahi ƙarya ne. Duk jaririn da ya hana mahaifiyansa bacci, 'yan magana suka ce shi ma wallahi ba zai rumtsa ba. Don haka maganar tsagaita wuta babu. Mun ga ita ma UAE, Dubai, wato ainihin babbar yaya kenan ga Amurka, ko kuma in ce babbar kawa, ita ma ta dawo layin Donald Trump, inda muka ga foreign minister na ainihin UAE yana kira da cewa sun goyi bayan dawowa teburin sulhu. Wuya ta yi wuya kenan, sun goyi bayan a dawo teburin sulhu saboda kada ya kasance an jefa yankin a cikin ainihin mummunan yaƙi na soji wanda kuma ba a san ina zai je, su wane ne suka jefa shi. Ku da kuka fa munafukai mafaka a cikin ƙasanku.
Ku ne kuka ba azzalumai mafaka a cikin ƙasanku, don haka kuma kun zama munafukai, kuma kun zama abin hara, dole a hare ku. Wato yanzu kun karɓi wuta, kun gano cewa dai wannan plan ɗin da kuke ai da kuna ganin za ku iya jure wannan wuta, ai tsarin da aka yi an yaudare ku ne. Kuna ganin za ku jure wutan idan aka yi 'yan kwanaki, sati ɗaya, wato Iran za a dagargaza ta, za ku jure duk harin da za ta kai ƙasashen ku. To sai ku ga cewa an ɗauki yau ita kanta Amurka da ke kai harin, CENTCOM, wato Central Command na Amurka, ta tabbatar da cewa yau ta kawo ƙarshen ainihin hare-haren da ta kai na kwanaki 18, na dare 10, dare 8, amin, sorry, na dare 8 da ta kai tana kaiwa a cikin ƙasar Iran. Yau ta kawo ƙarshen shi, is over. Ita kuma Iran tana nan wurin ta ce babu gudu babu ja da baya, ba a ma gama yaƙin ba, yanzu ne za a fara yaƙin. Ai har yanzu Iran bata hido sabbin makamai ba, har yanzu bata ma fara amfani da ainihin upgrading din makaman da ta yi ba. Sabbin makaman ta yi upgrading nasu, har yanzu bata fara amfani da su ba. Don haka babu maganar dawowa teburin sulhu. Ai ku kuna ganin za ku iya jure wannan wutai. A ci gaba da kai ma Iran hari duk inda aka ga dama. Ita ma kuma Iran duk inda hari ya fito daga ƙasanta za ta kai hari, kuma a irin abin da aka yi mata hari, kuma a irin wannan abin za ta yi hari. Wato kun ga cewa ta fara ta toshe kunne. Ita Iran da gaske take, ba wasa take muku ba. Na haka in ma za ku dawo hayyacin ku, ku daina mara ma munafukai da azalimai baya, ku dawo. In kuma za ku ci gaba da goyon bayan zalunci, na rantsa zatin Allah ba za ku yi karko ba. Kai dai sai fa an yaƙin nan, kuma wala sai an kawo ƙarshen ku. Ai babu yadda za a ƙyale ku wanzu a bayan ƙasa, ku ci gaba da hallakar da al'ummar annabi, ku ci gaba da hana al'umma su ibada, ku ci gaba da hana masu yanci, humanity ya daina aiki a duniya, shari'a ta daina aiki a duniya, hujjoji da dokoki, babu doka a rayu. Haka za a rayu sai ɗan wanda kuke so su rayu, ɗan wanda za ku je ku yi zalunci, ku danniya, ku kashe rai, a ci gaba da zubar da jini a wannan duniya. Wallahi ba za a ƙyale ku ba. Ku dole ne ku dawo a ci gaba da fafatawa. Idan ko ba za ku dawo ba, to ku zo ku faɗi da gwiwanku ƙasa, ku nuna ma duniya cewa kun yi da cewa an fi ƙarfin ku, kuma ku bi sharuɗoɗi na Jamhuriyar Musulunci ta Iran kamar yadda ta faɗa, sannan ne za a zanna lafiya. Matukan ba ku bi sharuɗoɗi da Iran za ta gindaya a Strait of Hormuz ba, kai da ma duka yankin baki ɗaya, Qur'ani ba za a ƙyale ku ba. Yanzu ne aka fara yaƙin, mu je shege kafasa. Allah ci gaba da dafa ma Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ci gaba da fatattakan azalumai da munafukai da makiya da masu goyon bayan makiya da masu goyon bayan zaluncin da ake yi ma ainihin bayan Allah a wannan duniya. Da fatan za a kasance cikin ƙoshin lafiya. Duk salam.
Wato taken bidiyo na yau shine duk wanda ya san ka ya gama maka illa. Wannan bidiyo ina so in yi ne zuwa ga talakan arewacin Najeriya da kuma talakan Najeriya gaba ɗaya. Wato babban illan da aka maka ba wani abu ba ne, shine yanda 'yan siyasa da shugabanni na Najeriya da arewacin Najeriya suka san waye talaka, shi talaka bai san su waye haka ba. Bari ka ji dalili. Wato talaka ban san ko talauci ne ya saka ba ko kuma ƙarancin tunani irin na talaka ne yasa ake nasara akan irin wayannan abubuwan, shine ana amfani da rabuwan kanka. Ka gane, yanzu idan ka je ƙauye kaga irin kishin da matan ƙauye suke tsakanin junansu, abin sai baka mamaki. Mijin ku bashi da ko sisi, fama yake a ƙauye, ka gane, amma za ka ga tana shiga fita wurin malamai, wurin bokaye, ya da ai kawai gidan ya zama nata. Tana aihuwa kaman kaji. Me yasa? Kawai saboda wai gidan ya mallake ta. In ka jira ga gidan bukka ne laka. Abin a matsayin ka da wanda yake birni zai daure maka kai, menene abin shiga malamai da boka ka risking duniyan ka domin wai wannan mutumin da gaba ɗaya kafan shi duk mundula mundulan fasau? Abin kaga zai daure maka kai. Same thing idan ka shigo birni, haka talaka yake tunani. Yanda ka ga wayannan ƙauyen su daure maka kai, ka rasa gane wannan wauta ne ko me, rashin fahimtar rayuwa ne, rashin sanin kai ne. Same thing in ka zo birni, talakan birni haka kai ma kake wannan shirman ma gwamnati, kake da wannan zurfin aƙidan kiyayya na addini. Ka manta cewa manzon Allah bai ma zo da kungiyanci ba, wannan zamanin ku ne ta zo muku da shi. Amma akan hakan ka ɗauki wannan kungiyancin ka bashi muhimmanci sama da asalin saƙon da manzon Allah ya zo maka da shi. Ba kuma ina so in ƙara muku ilimi ta fuskar addini ba ne, kun fi ni sanin addini, na yadda kun fi ni ilimi, ni jahili ne a wannan. Saboda yanzu abin da za ku fara faɗa kenan, in mutum ya zo da magana na gaskiya akan addini, kun iya zuwa DM ɗin shi, ka daina magana akan addini, saboda ni ba musulmi ba ne. Ban je islamiyya na yi karatun sallah da kuma sanin Ubangiji na. Kuna da hauka wasun ku. So dan siyasa ya fahimci yadda talaka kake tunani, kana son bambanci, kana son kaga ana faɗa da abokin gaban ka wanda baka so. To wanda yake faɗa da shi ta iya yiwa ma ya kiyayyansa ya fi na abokin gaban ka, amma ba damuwanka ba ne, baka paying attention. Yan siyasan nan sun fahimci yadda duk lokacin zaɓe in ya zo yadda za su samu ƙuri'unku. Idan aka ci zaɓe da ka zo kana kuka, Ɗan Izala ba a sayar masa da litan mansa daban da na ɗan ɗarika. Ɗan Shi'a ba a sayar masa da litan mansa daban da na ɗan ɗarika ko na ɗan Izala. Mudun abinci in aka tashi ƙara muku kuɗi, dukkan ku lokacin ba wani wanda ake bambantawa. Idan ka je shiga mota ko kuma jirgi za ka yi tafiya, kuɗin ku duka ɗaya da kai Kirista da. Amma in lokacin zaɓe zo, sai 'yan siyasa su fito su fara ɓamɓarama, suna nuna muku cewa suna fifita wani sama da wani. Kai kuma wanda ake fifita ka, da yake kai da zaran aka ɗauko addini an dulmiyar da kai, sai ka ji kawai ka ɗauki soyayya lokaci ɗaya ka ba su, saboda suna ƙiyayya, sun nuna ba su son wanda kai baka so. Ka manta cewa amfani da kai za a yi, zaɓe na wucewa da kai da wancan duk ɗaya ne a wurinsu, dama baka da amfani, ƙarya ne. Ka manta cewa waɗannan mutanen suna da muƙami, suna kan muƙamin da za su iya canja rayuwanka. Idan da gaske suna ƙin abokin gabanka, me yasa ba za su kawo maka ƙarshen sa? Tunda su suke mulki, me yasa ba za su kawo maka ba? Ai su suke da gwamnati, duk abin da suke so su yi. Idan ana iya rufe irin su El-Rufa'i a gwamnati, menene abin da gwamnati ba za ta iya yi ba na taka karya? In har suna supporting ɗinka, suna da daman canza doka, suna da daman juya duk abin da suke so su yi a sha'anin mulki. Me yasa ba su maka? Me yasa sai lokacin zaɓe a zo a fifita maka, a ce Hausa da Fulani kaza ne, bayan kana gani in ka je Niger, in ka je Mali, in ka je Burkina Faso, suna fama da dukkan 'yan ta'addan Fulanin jejin nan, duk su suke terrorizing musu ƙasa? Me yasa kake tunanin kai a arewa ne kawai Hausa ne ake targeting? Su Niger, Burkina Faso da Mali ba su fahimci Hausa ba ne, sun fahimci cewa ana targeting ta'addanci ne. Ba kuma ina yaƙi da wai kai da ka fito kake so ka ce kai Bahaushe ba. Ka kafa kungiyanka, amma ka kafa kungiyanka da manufa mai kyau, ka kafa kungiyanka da niyan kawo ci gaba ma al'adunka, ba da niyan wai wata kawo ƙarshen wani yare ko kuma bambanta wannan kai. Niyya mai kyau yana iya sa ka ci gaba yanda baka tunani. Ka kafa kungiyanka saboda ka ilmantar da al'ummanka, ka kawo tsare-tsare da yake kawo maka ci ba ta fiskan ilimi, ta fiskan kimiyya, ta fiskan kasuwanci, sai ya kawo maka ci gaba na yanda baka tunani. Amma wai maganan kana ka ƙungiya saboda kaza, wane an tauyakin ku, an yi waye, Dan Fodio ya zo ya kawo ya mamaye muku, sai ka tambayi kanka wannan tambayan. Duk wanda yake so ya kawo ƙarshen yaranka ko kuma yake so ya maka mulkin mallaka, ya zo ya ƙwace mulki a hannunka da wasu abubuwa, abu biyu zuwa uku duniya sun shaida shi yake yi. Duk wanda idan Dan Fodio ya zo ya ƙwace mulki a hannun Hausawa domin ya dominating Hausa Fulani su zama suna shugabanta ne, menene dalilin da yasa al'adun Bahaushe ya fi na Fulani karɓuwa a arewacin Najeriya? Me yasa al'adun Fulani bai fi naka ƙarfi ba? Me yasa yaren Fulani bai fi naka ƙarfi a arewacin Najeriya ba? Me yasa yaren ka yafi ƙarfi? Turawa sun yi mulkin mallaka, kuma bayan sun tafi mun ga yadda al'adunsu, yaran su yayi tasiri a kawunan mu. Hasali ma ba su damu da mulkanka ba, saboda da zaran aka saka maka al'adu da yare, an gama da kai. Me yasa na Fulani bai yi wannan tasirin akan Hausa ba? Me yasa na Hausa ne ya tasiri? Ka fahimci cewa shi mulkin ya zo yayi domin ya dawamar da wani abu da shi yake da manufan cewa shine daidai. Ta iya yiwa akwai kurakure a cikin lamarinsa, amma inda a ce mulkin mallaka yake so ya arewa a matsayinsa na Fulani, da ba wannan tarihin muke yanzu ba. Bisa ilimi nake kawo maka. So ka fahimta, ba ina adawa da duk wani abin da ka zo da shi ba. Ina so ka fahimci cewa kyautata niyya, ka fahimci asalin menene abin da yake manufa, yana da tasiri. Wannan kenan. Da kuma mu dawo maganar ta'addanci, maganar Christian genocide, mu dawo maganar abubuwa da yawa da suke kawo rabuwan kai a arewacin Najeriya. Duk waɗannan abubuwan da are put in place to weaken you. Ka gane, daɗa raunata ku suke a matsayin ku na al'umma. Kuma da zaran aka raunata ku, ko ciwo ne a jikinka ya illata ka, to sauran cututtuka ba wuya sun shiga jikinka. Amma da zaran kana da lafiyanka, to akwai ƙananan ciwon da kuma ƙarfin jikinka ya fi ƙarfin su yaƙe ka. Same thing al'umma, duk wanda yake so ya ga bayanka, ka tambayi kanka rabuwan kawunan ku na arewacin Najeriya, na Fulani da Hausawa, na Kiristan da Musulmai, na regional zones da waya mutane da wane ne yafi amfanuwa da shi? Wanda yafi amfanuwa da wannan bambance bambancen shi yake kirkiranta, kuma ba kowa ba ne har sai dai shugabannin 'yan siyasa da Turawan mulkin mallaka. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya sa mu gane yadda abubuwan nan suke faruwa a lokacin zaɓe, mu hankalta, mu farka, mu san me muke ciki. Allah ya sa mu dace.
A daidai lokacin da mafi muhimmancin hanyar ɗanyen mai a duniya ta rikide zuwa fagen yaƙi, yayin da Amurka da Iran ke musayar wuta a zirin Hormuz har jiragen dakon mai na fashewa, ƙasashen yankin Gulf kuwa na rige-rige ne tare da kashe biliyoyin daloli wajen gina sabbin bututun mai don ceto kasuwancinsu na duniya da ke ƙoƙarin durƙushewa. Masu sauraro, wannan wani gagarumin rikici ne da ke sauya taswirar siyasa da tattalin arzikin duniya a halin yanzu. Kuma tabbas wannan labari ne da ka iya yin tasiri har a cikin aljihunka. Amma domin bibiyar irin waɗannan labaran ba tare da tsadar intanet ko cikas ba, za ku iya sauke manhajar Cash Sub wanda ta zo musamman domin kawo muku sauƙi a ɓangarori da dama. Za ku iya sayan data tun daga 1 gig, 2 gig har zuwa 100 gig akan farashi mai rahusa. Sannan za ku iya sanya katin waya airtime ba tare da an caje ku ko fucika ba. Haka ma sanya kuɗi a wallet ɗinku, wato funding wallet, shi ma free ne, yanda ka zuba haka za ka gani.
Ku garzaya Play Store ku sauke manhajar Cash Swap, sannan ku yi amfani da referral code ɗina Adam98 domin fara cin wannan garaɓasa nan take. Bari mu koma Gabas Tsakiya. Masu sauraro, rundunar kare juyin juya halin musulunci ta Iran, wato IRGC, ta bayyana cewa wasu manyan jiragen ruwa na dakon mai guda biyu su fashe a mashigin ruwan Hormuz, wanda hakan ya tilasta musu tsayawa cak a kudancin zirin Hormuz a daren jiya. Kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Tasnim ya rawaito, Iran ta yi ikirarin cewa jiragen na ƙoƙarin wucewa ne wannan muhimmiyar hanyar ta ruwa a ƙarƙashin abin ta kira matsewa da tilastawar Amurka. Rundunar ta fitar da kakkausan gargaɗi inda ta ce zirin Hormuz ba zai sake zama amintaccen wuri ga jigilar takin zamani ba ko kuma ɗigon mai da iskar gas gaba ɗaya a faɗin duniya. Ta kara da cewa wannan hanyar za ta ci gaba da zama a rufe kuma babu tsaro matuƙar Amurka ta ci gaba da gudanar da ayyukan sojinta a yankin. Wanda masu sauraro, wannan ikirari na IRGC na zuwa ne bayan wani gargaɗi da hukumar kula da sufurin teku ta Burtaniya, wato UKMTO, ta fitar. Hukumar ta ce an ga wani jirgin ruwa yana ci da wuta a tazarar da ta kai mil 8 a arewa maso yammacin Kasab da ke cikin ƙasar Oman. Sai dai mahukuntan tekun na Burtaniya sun ce ba a tabbatar da ainihin abin da ya haddasa tashin wutar ba. Sai dai masu sauraro, a daidai lokacin da wannan hanya mafi muhimmanci ga zirga-zirgar ɗanyen mai ta koma fagen yaƙi, tattalin arzikin duniya na neman wata sabuwar hanyar wanda zai fara numfasawa ta cikinta. Kasashen yankin Gulf da suka dogara da wannan hanya wajen fitar da mansu da hajojinsu a yanzu sun fara rige-rige domin samun wata hanyar daban, ba kuma wai don gujewa makamai masu linzami ba kawai, har ma sai don ba da kariya ga tattalin arzikinsu. Wanda hakan ya faru ne sakamakon fargabar da ake yi na cewa Washington na shirin yi wa zirin Hormuz ƙawanya baki ɗaya ta faɗaɗa ayyukan sojinta a wurin. Har ma wasu rahotanni sun nuna cewa tana duba yiwuwar kai hari kan tsibirin Kharg Island na Iran, wanda shine cibiyar fitar da man Tehran baki ɗaya. Wanda sakamakon wani fargabar, hanyoyin zirga-zirgar jiragen ruwan ta ƙara cunkoso, kuɗaɗen inshora suka fara hauhawa, sannan kasuwannin man fetur na duniya suka sake shiga matsatsan da suka shiga a lokacin yaƙin da ya gabata tsakanin Amurka da Iran a watan Maris. Amma a maimakon su jira rikicin ya ƙara taɓarɓarewa, ƙasashen Gulf sun fara gaggauta tsare-tsarensu na dogon zango don kaucewa mashigin ruwan Hormuz baki ɗaya. Ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wato UAE, ta faɗaɗa bututun man kamfanin ADNOC wanda ya tashi daga yamma zuwa gabas har zuwa Fujairah da ke tekun Oman. Idan aka kammala wannan aikin a shekarar 2027, hanyar za ta zama ta kauce wa mashigin ruwan Hormuz baki ɗaya, sannan hakan zai ninka ƙarfin UAE na fitar da mai ta wannan amintacciyar hanyar zuwa ganga miliyan 3.6 a kowace rana. Har ila yau, UAE na shirin samar da babbar tashar jiragen ruwa ta zamani a Fujairah, wanda hakan zai baiwa manyan jiragen dakon kaya sabuwar ƙofar fita da shiga da kuma kaucewa wannan yankin. Sai da masu sauraro, ba iya UAE kaɗai ba, tuni Saudiya ma ta yi nisa wajen samar da tata mafitar. A yanzu haka katafaren bututunta na Petroline mai tsawon kilomita 1,200 yana ɗaukar ɗanyen mai kai tsaye zuwa tashar Yanbu da ke kan Bahar Rum, wato Red Sea, wanda hakan ya bata damar tsallakewa mashigin ruwan tekun Hormuz baki ɗaya. Sannan a halin yanzu kamfanin na Saudiya, wato Aramco, na ƙoƙarin faɗaɗa bututun da ke fitar da man domin su ƙara ƙarfinsa ya zama yana iya ɗaukar ganga miliyan 7 a kowace rana. Ita ma ƙasar Iraki ba a barta a baya ba wajen gaggawar ɗaukar mataki ƙarƙashin wani aiki da zai ci musu aƙalla dala biliyan 1.5. Sun fara gina bututu daga Basra zuwa Haditha domin su fara tura gangar ɗanyen mai da kai miliyan 2.5 zuwa hanyoyin fitarwa a ƙasar Turkiya, Siriya da kuma Jordan. Sannan bugu da ƙari, tsohon shirin nan na bututun Iraki zuwa Jordan yana ƙara samun karɓuwa a halin yanzu, wanda zai iya jigilar ganga miliyan 2.2 zuwa tashar jiragen ruwa ta Aqaba da ke Bahar Rum. Amma sai masu sauraro, gaskiyar lamarin ita ce ko da an gina waɗannan hanyoyin fitar da man, zirin Hormuz zai ci gaba da kasancewa a muhallinsa, wuri mafi muhimmanci a yankin Gabas Tsakiya domin fitar da duk wani abin amfani ko kuma shigar da shi yankin. Masana na kiyasta cewa ko da a ce sun kammala waɗannan ayyukan nasu, akalla sai an riƙa fitar da ganga miliyan 7 zuwa miliyan 9 a kowace rana ta mashigin ruwan Hormuz. Ga ƙasashe kuma kamar irin su Qatar, waɗanda gaba ɗaya kasuwancinsu ya dogara ne kan iskar gas ɗin LNG da ya dogara kan mashigin ruwan Hormuz, ba su da wata mafita ko wata hanyar da za su iya fitar da mansu. Sai dai abin takaicin shine da dama daga cikin waɗannan sabbin amintattun hanyoyin suna ƙarewa ne akan Bahar Rum, inda hare-haren 'yan Houthi ke ci gaba da zama barazana ga jiragen kasuwanci.
A taƙaice dai masu sauraro, idan har kun fahimta, ƙasashen yankin Gulf ba wai suna goge zirin Hormuz ba ne, kawai suna ƙoƙarin samarwa kansu sabbin mafita ne domin sauƙaƙa wa tsananin da suke ciki. Sai dai idan muka dawo kan rikicin da ke ci gaba tsakanin Amurka da Iran, za mu ga cewa al'amura sun ƙara ɓaci sosai lokacin da IRGC ta sanar da harba makamai masu linzami samfurin ballistic kan filayen tashi da saukar jiragen sama na Akaba da ke Jordan. Gidan rediyon gwamnatin Iran ya yi iƙirarin cewa makamansu sun fasa manyan jiragen dakon kaya na Amurka kira C-17 da kuma jiragen leƙen asiri kira P-8, wanda suka jawo musu asara mai ɗumbin yawan gaske. Sannan suka yi iƙirarin ruguza kusan rumbunan ajiye makamai guda 20 da sojojin Amurka ke amfani da su a sansanin soji na Muwaffaq Salti. Haka ma kamfanin dillancin labarai na Mehr ya rawaito cewa wani nagartaccen tsarin kariyar sararin samaniyar Iran ya yi nasarar harbo wani babban jirgin leƙen asiri mara matuki na Amurka ƙirar MQ-9 Reaper a lardin Kermanshah. Sai dai kuma har zuwa yanzu Amurka da Jordan ba su tabbatar da asarar waɗannan jirage ko kuma harbo jirgin leƙen asirin da Iran ta yi ikirari ba, wanda hakan ya sa musayar bayanan yaƙi ya zama wani abu mai wahalar tabbatarwa a idon duniya. Amma wani abin lura shine asarar da hare-haren Iran suka haifar kan hanyoyin sadarwar sojojin Amurka a yankin ka iya zama mafi muni fiye da yadda Washington ke son nuna wa duniya. Sai amma kafofin yada labaran na Iran sun fitar da wasu ƙwararan hotuna ta hanyar tauraron ɗan Adam da ke nuna yadda aka yi wa gine-ginen da ke da alaƙa da Amurka kata-kata a ƙasashen Jordan, Bahrain da kuma Qatar. Sansanin Muwaffaq Salti da ke Jordan, hotunan sun nuna yadda aka ruguza ɗakunan ajiyar jirage da kuma wasu filayen da ake ajiye helikwaftocin Amurka ƙirar Black Hawk. Sai da duk da haka ma'aikatar tsaron Amurka, wato Pentagon, ba ta tabbatar da asarar jiragen ba, amma ta tabbatar da asarar rayuka da aka tafka a wurin. Babban ofishin tsaro na Amurka, wato CENTCOM, ya bayar da rahoton cewa an kashe dakarun Amurka guda biyu yayin da mutum 29 suka samu raunuka. Guda ɗaya kuma ya ɓace ba a san inda yake ba sakamakon harin da aka yi a sansanonin sojin Amurka da ke ƙasar Jordan. Haka zalika Iran ɗin ta sake fitar da wasu hotunan sansanonin Amurka da ke Bahrain, wanda a hotunan ta nuna yadda hare-harenta suka yi barna a cibiyar sarrafa bayanan yaƙi da ilimin na'ura ta sojojin Amurka, inda ta yi iƙirarin cewa hare-haren nata sun lalata na'urorin da ake amfani da su wajen tsara ayyukan soja a yankin. Wasu jerin hotunan kuma sun nuna irin barnar da aka yi wa katafaren kayayyakin yaƙi na CENTCOM da ke sansanin Al Udeid a ƙasar Qatar, ɗaya daga cikin muhimman cibiyoyin sojin Washington a yammacin Asiya. Haka ma wasu rahotanni da ƙwararrun masu binciken tauraron ɗan adam na zamani sun tabbatar da cewa aƙalla hare-haren Iran sun lalata rumbun ajiye jirage guda ɗaya tare da alamun fashewa da tashin bama-bamai a ƙasa. Wanda masu sauraro, wannan barna da ake iya gani a fili tana ɗauke da wani babban saƙo na dabarun yaƙi da nuna irin ƙarfin da Iran ke da shi na tsallake nagartattun makaman kariyar ƙasashen yamma da aka girke a faɗin ƙasashen yankin Gulf. Sai dai ana tsaka da wannan yaƙi inda hayaƙi ke ci gaba da tashi, Iran ta aike da wani gagarumin saƙon diplomasiya wanda ba a taɓa ganin irinsa ba. Cikin wata hira da kafofin yada labaran gwamnatin ƙasar, ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya bayyana cewa yaƙin nan zai kawo ƙarshe ne kawai idan Tehran ta yi imanin cewa ta samu galaba kuma ta fi ƙarfin makiyanta a filin daga. Ba za ku iya mana barazana ba, sannan ba za ku iya sayan mu da cin hanci ba. Sun ce za mu gina muku Gaza, amma har yanzu ba su gina ba. Hakan yasa na gaya musu cewa harkar makamashinmu ba ta sayarwa ba ce. An riga an zubar da jini a kanta. Ta yaya kuke tunanin za mu sayar da ita? Ya kara da cewa ya kamata Iran ta